أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma, assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shirin na wilada ko maulidin Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salatu wassalam, wanda yake zuwa muku daga nan tashar Wilaya TV Hausa a waɗannan kwanaki masu albarka. Kamar yadda aka saba gani a cikin shirin, muna tare da malaminmu Samahatu Hujjatul Islam wal Muslimin, Samahatu Sheikh Abdulrazak Umar. Malam, assalamu alaikum, muna muku barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna amsawa.
Masu kallon masu girma, kafin mu shiga cikin shirin, muna taya al'umman musulmi masu masoya manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam da iyalan gidansa murna na samun haihuwa na jika, wato Imam Al-Hassan al-Mujtaba alaihi salatu wassalam, wanda shine jika na farko na manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, kuma imami na biyu a cikin jerin imaman tsira, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce idan muka riƙe su a bayansa ba za mu ɓata ba. To, akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين.
اللهم
صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon mu ne muku sallama irin ta addinin musulunci, kamar kullum muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
To malam, ban manta ba, a shirin da ya gabata kuna yi mana bayani ne akan wato Imam Hassan al-Mujtaba da kuma imamanci da shakali gaba ɗaya.
Na'am, haka.
Cewa da su ne ya kamata a bi saboda akwai tambaya ranar alkiyama.
Sosai.
Daga ina wa ka bi, daga ina karɓa addini, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce karɓa a gunsa, shi ka karɓa a gurinsa ko kuma a gurin wani ka karɓa.
Haka.
A dunkule wannan kuma abu ne wanda yake da muhimmanci sosai. Ina ganin insha Allah sai ya zama kun ci gaba zuwa lokacin da muke da shi.
To, insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda kuka ambata dai, muna kan shirye-shiryenmu ne na maulidi, wanda wato abu ne da muka yi maganganu akan shi kansa, wato dacewar a yi shi ta hanyoyi da dama, ko in ce ta dalilai da dama ya sa ya dace a yi maulidi. Wanda idan kana yin maulud, abin da kake yi shine tunawa da wata ni'ima. Babu wata ni'ima a wannan duniyar da mutum fa zai same ta wanda fa za ta kai ni'imar a bashi wani mai shiryar da shi. Ni'imar arziki ko ni'imar lafiya ko ni'imar wato sarauta, mulki, ko ni'imar zuriya mai yawa, da dukkanin ni'am da za a iya lissafa su a matsayin ni'ima da Allah zai iya baiwa bawansa. To babu fa haɗi da kuma ni'imar a baka wanda zai mai shiryar da kai. Wannan ita ce mafi girman ni'imar da idan mutum aka bashi, aka bashi ni'imar da tafi kowace. Ita shiriya da ɓata wasu abubuwa ne waɗanda suke, in mutum ya samu shiriya, to ma'anarsa shine yanzu ko me ya samu kuma na wata ni'imar ta duniya ɗin, ko mece ce, to ta zama wato za ta yi masa amfani a lahira, ita wannan ni'ima ɗin. Idan akwai ni'imar shiriya a tare
da shi. Wato za ta biyo zirin wannan ni'imar da yake da ta asali, ta asasi. Wato zai sarrafa ni'imomin da Allah ya masa a ƙarƙashin wannan ni'ima ta shiriya.
Ko akan asasin shiriyar da aka ce masa. Misali, ita shiriya ai shine dama a ce maka ga abin da ya dace ka yi.
To ita lafiyar in an baka ita, za ka sarrafa ta
a bisa wannan.
Ta zo daidai da yanda mai shiryarwar ya ce ka yi amfani da lafiyar taka a nan wajen. Idan dukiya ce, shiriya shine ya ce maka ga yanda za ka yi da dukiyar. Shine shiriya.
Ka sarrafa ta, ga yanda za ka sarrafa ta.
Guidance ne ai, ya ce maka kaza za ka yi, kar ka yi kaza. Ya nusar da kai, ya ɗora ka akan hanyar daidai. Kar ka je ka yi amfani da dukiyar ta yanda bai kamata ba. Lafiyar taka kar ka je ka yi amfani da ita ta inda ba nan ake so ka yi amfani da ita ba. Shine ai shiriya ɗin. In zuriyar ce Allah ya baka mai yawa, ga yanda za ka yi mu'amala da zuriyar taka. Shi ya bayyana maka ta yanda ya kamata ka yi. Idan mulki ne, ya ce maka ga yanda za ka yi da mulkin. Shi ne shiriya ɗin ai.
Ƙwarai.
To idan ya zama na cewa yau ka rasa wanda zai ce maka ga yanda za ka yi, kai ne ko za ka gaya wa kanka yanda za ka yi? Ko kuma a'a, kan asasin yanda wasu da ka gani sun yi ne kai ma za ka yi? Ka yi koyi da wasu wanda su ma ka ga gashi sun yi wani yanayin kalar mu'amala da lafiyarsu, ko sun yi wani kalar mu'amala da dukiyarsu, ko sun yi wani kalar mu'amala da zuriyarsu, ko sun yi wani kalar mu'amala da mulkinsu. Kai ma ka yi. To in dai da wannan ne, da wannan ɓangaren ne, to nafsin wannan ɗin shine kuma ɓata. Wato ya zama na cewa kai san ranka kake bi ko kuma wasu kake yin koyi da su waɗanda su kuma waɗannan ɗin ba su ne wannan wanda aka aiko ka su shiryar da kai ɗin ba.
Ƙwarai.
Shi shine ɓata. Ba wani abu ne ɓata ba, wannan shine ma'ana za ka yi abin da ba yake wato koma bayan wannan shiriya ɗin.
Saɓanin shiriya.
Saɓanin shiriya.
Wato mutum ya sauka daga kan layi.
Shine ɓata. Ai ɓata ba wani abu ne, misali mutum ba rasa inda zai tafi zai yi ba, ko a ce ya rasa ina za shi.
Wato wannan ɓata ne na ma'anawi, ba kamar mutum a ce ya taho daga wani guri zai shiga gidansa ya rasa hanya ba.
Ya rasa ina, ba wannan ba ne.
A'a, wannan wato ya sauka daga kan abin da aka ce ya bi wanda shine daidai. Ya sauka daga kai.
Tasarrufin da ake so ka yi ne sai ba ka yi ba. Shine ɓata.
Sai wani daban, ƙwarai. Na'am.
Ɓata yana nufin ka yi tasarrufi ba wanda ya ake, wato shi mai shiryarwa ya ce ka yi ba. In za mu ɗauki ƙaramin misali.
Ko da mutum ya yi wani kuwa, inda ba shi.
Eh dama ai ba zai yiwu mutum bai yi tasarrufi ba. Ai tasarrufi dole ne sai ka yi. Lafiyarka dole ka yi tasarrufi da ita.
Ƙwarai. Haka dukiya da.
Za ta iya yiwuwa ka ce bari ka ci komai da kake so saboda kana da lafiya. Ka ci komai da kake so. In ba ka da lafiya, ƙila rashin lafiya za ta hana maka cin komai ko? Jinya ta zo ta ce ko likita ya ce aka ka ci kaza, ka ci kaza, ka ci kaza. Ka ga wannan likita ne ya hana ka don ka tseratar da lafiyarka. To sanda kake da lafiyar kana iya ka ce kai komai za ka ci. Ai tasarrufi ne.
Ko mutum ya ce ko ina zai je, duk inda ya ga dama.
Ko ina zai je. Eh mana, ko zai sanya al'aurarsa a ko ina.
Ko dukiyarsa ko abin da ya kamata.
Sakamakon yana da lafiya, ya yi tasarrufi da kansa ta hanyar cin duk abin da ya ga dama, ko ta hanyar sanya al'aurarsa a duk inda ya ga dama, ko kallon duk abin da ya ga dama, ko takawa ya tafi duk inda ya ga dama, sakamakon yana da lafiya. Duk waɗannan likita na iya sa masa ƙaidi ya ce a'a, kar kai iri kaza sai iri kaza. To wannan shiryarwa ta likita da ya ce kar ka ci kaza tana iya yiwuwa su yi daidai da abin da shari'a ta ce kar ka ci.
Na'am.
Amma har yanzu baya amsa me shiriya.
Misali, idan likita ya ce kar ka ci naman kare, ƙila yana ɗauke da wasu cututtuka. Amma kai ba shari'u ne ba, mai shari'ar da aka aiko ka ne ya ce kar ka ci kare ka ƙi ci ba. Har yanzu kana nan a ɓatanka. Domin akwai alaƙa tsakanin waye ya ce kar ka yi abin da ka ƙi da ƙin yin naka, waye ya ce ka aikata da yin da aikin naka. Da mutum misali zai ji cewa shi ba zai yi zina ba, amma ba wai don ya ji shari'u ya ce kar ya yi zina ba, a'a, shi ne kawai ya gaya wa kansa cewa shi kawai shi yanzu iya, oh, kawai shi iya mace ɗaya. To ai in ma ba shari'u ma ba zai yiwu ba ma a ce an rasa baɗala a wannan ɓangaren. Dole sai da shari'a ake sanin shari'a a ta wannan ɓangaren. Saboda in aure ne yana da siga yadda ake yin ta. To in ba shari'u, kawai mujarradin mutum ya ce ba zai yi mu'amala da mace sama da ɗaya ba, shi da mace ɗaya zai mu'amala. To ai a mace ɗayan ma ai akwai yanda aka ce sai an ƙulla alaƙar ta wannan hanya ɗin. Cewa a yi aure ne, kuma auren yana da siga.
Yadda ake yin sa.
Ta yanda in aka rasa sigar, mujarradin yana santa tana son sa.
Sun samu daidaituwa sun zauna.
Ba zai har yanzu bai zama shirya ba.
Bai halatta musu.
Har yanzu, duk da yanzu ya yi wa kansa ƙaidi akan iya mace ɗaya.
Kuma sun amince da juna.
Sannan sun amince da junansu, yana santa tana son sa. To har yanzu ba a kammala, wato har yanzu ba sunan wannan abun shirya ba.
Wannan mu'amalar take tsakanin su har yanzu ba halattacciya ba ce.
Har yanzu Sunansa yanzu shine dai ya gaya wa kansa, ko ya tsara wa kansa haka, ko kuma ya ga wasu suna yi yake yi. Amma in ana maganan sai yanda shari'u ya ce ne, to akwai bukatan sai ya san ma tukunna shin wannan ɗin da zai yi wannan mu'amalar da ita ta cika sharuɗa? Ita kanta wacce za a yi mu'amalar da ita tana bukatan cika sharuɗa. Domin za ta iya yiwuwa a daidai lokacin da ya zo zai yi mu'amalar da ita ma akwai wani sharaɗi da take ciki wanda ba zai yiwu mu'amala da ita ba. Don haka abubuwa ne tare a cunkushe a cunkushe wanda sai in shari'u ya ce kaza an yi sannan shari'a ta tabbata.
Na'am.
A komai haka ne. To a lokacin da mutum ya zama na cewa yanzu akan ɓata yake, wal iyadu billah, sakamakon ba shi da ni'ima ta shari'a, to fa duk ni'imomin da yake ciki ba fa za su masa amfani ba, domin zai manta su, domin iya mu'amala ce ta duniya. Kuma ana barin duniya zai manta waɗannan mu'amaloli. Yanzu za a je inda ake so wannan ƙuyud ɗin, wato ƙa'idodi, wato sharuɗɗa da shari'u zai zo da su, mai shiryarwa zai zo da su, ya ce maka ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. To su ne idan aka je lahira, sakamakon ka bi wannan guidance ɗin nasa, ka bi wannan irshadin nasa, to idan aka je lahira shi ne ake magana cewa yanzu ka zo da lada. Ma'ana za a baka ladan wannan bin sharuɗɗan nasa da kai. Lada da ake cewa shine za a baka reward ne, za a baka wato kyaututtuka ne da girmamawa na sakamakon bin wannan
Da kai.
irshadin wannan wanda aka turo maka a matsayin shirya din, mai shiryar da kai din. Shine lada, shine reward din da za a baka ne. Lada yana nufin wato ka yi wani abu a baka.
Wato sakamakon abin da kai.
Sakamako, ba ma sakamako kaɗai da ma'anar Hausa ba. Wato kaman Kamar misali mutum ne kai mar aiki ya biya ka. Aiki ne za ka yi a biya ka. Shi ne lada. Lada yana nufin kai aiki a biya ka.
Haka, na'am.
To me kai, wani aiki kai to? Dole sai ya zama aikin shine bin shiryar da wannan mai shiryarwar ya yi, shine aiki da ake biya.
Wato aikin da shi wanda zai ba da ladan ya ce a yi.
Eh, to sai shine sai idan kai irin wannan ɗin shine sai ya biya ka. Amma in ba irin wannan kai ba, sai kai wani iri, shi bai tanadi zai biya ka kuma a cikin wannan ba. Babu biya a wannan. Lada yana nufin biya. Kaman kai mutum ne ya ce na biya ka ladan aikinka ko? Kaman a nan kai wa mutum ko ƙodago ko wani abu. To a lahira haka ne. Wannan zaman da muke zaman biyayya muke ga murshidi, ta yanda in mun koma can sai a ba mu ladan, sai a biya mu ladan bin wannan murshidin. Amma in muka bi san abin da mu muke so ko waninmu, to shi kuma Allah bai tanadi ya biya mu lada ba. To wannan ɗaya daga cikin imamin da muke zaman wannan shine wanda muke zaman tuna ni'imar ba mu shi da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi ne.
Haihuwa.
Muke ta ƙoƙarin fitowa da junanmu waɗannan nukuɗoɗin don mu san tun wuri mu sanya za mu yi mu zauna da wato lahiranmu ta zo mana daidai yadda ya kamata. Nan ni'ima a wannan duniya ɗin ba wata matsala ba ce. Ni'imar dukiya, ni'imar kaza, ni'imar mulki, duk wannan ba wani abu ba ne. Ba shi ne ma'auni ba. Za ka iya duk samun su, za ka iya rasa su. Dama ya danganta da me kai ne. Ka yi ƙoƙari ka samu, za ka samu. Ka yi sakaci ba za ka samu ba, za ka samu ba. Bai da ma'ana. Abin da yake da ma'ana shine ka bi irshadin murshidi, ko da ku ka ji daɗi, masha Allah. Bin irshadin murshidin nan ba fa zai hana ka jin daɗin nan ba fa. Duka babu ɗaya daga ciki ishtibahi ne, wato kuskure ne babba mutum ya gaya wa kansa wai in ya bi irshadin murshidi ba jin daɗi. Wannan kuskure ne sosai. Duk waɗancan abubuwan da mulki da dukiya mai illa ma sha Allahu ɗa'ila da ake kira da Larabci, da ‘ya'ya da duk wani ni'ima da ka sani ana bayarwa ga bawa, za ka same su. Babu munafati. In kana so sai ka nema. To amma ya zama ta hanyar irshadin murshidi. To murshidan ne yanzu muke magana. Ɗaya daga cikinsu Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam.
Al-Mujtaba alayhi salatu wassalam.
Don mu ƙara bayanin dai cewa su imamai na musamman ne, ga wata riwaya ita ma inda yake cewa shi a wannan mun ɗauko ne a littafin Majalisi, yake cewa haddathani abi an Humayd ibn Shu'aib an al-Hasan ibn Rashid qala qala Abu Abdullah alayhi salam. Shi ma dai daga Abu Abdullah yake cewa inna Allah idza ahabba an yakhluqa al-imama. A duk lokacin da Allah ya so ya halicci imami, ma'ana wannan murshidin da muke magana, wanda ɗaya daga cikinsu shine Imam Hassan, in yana so ya halicci wani imami, to akhadha sharbatan min tahti al'arshi fa a'taha malakan fasaqaha iyaha. Zai je ya umarci wani mala'ika ya je ya ɗauko wani abin sha daga ƙasan ƙarƙashin al'arshi ya je ya bashi ya sha. To, kun ga abin wato da irin wannan Tanadi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa murshidi, wato da a ce mu ɗinnan murshidin nan muna iya mu idrakin wato bukatuwar mu gare shi, da ba mu rabu da shi ba. Bi halin min al ahwal da ba mu rabu da irin waɗannan murshidan ba. Saboda shi yanzu Allah ya yi masa haka ne don mu.
Wato ya tanade shi ne tanaji na musamman.
Mu kuma aka yi wa tanadin. Wato Allah ya yi masa wannan duka, ya yi masa wasu, ya yi masa duk wani abu da yake zai iya sa shi ya zama murshidin gare mu ɗin. Ba ya yi masa ne wai don iya shi ya karan karan kansa ba, ballantana ka ce kai me yasa ba a yi maka ba. Ai an maka ne, ai an masa ne
saboda kai.
Saboda kai ɗin.
To kaga a nan zai ƙara fito mana cewa lallai masu ƙoƙarin cewa za su zaɓi khalifa bayan manzon Allah su haƙura.
Kuskure ne babba. Kuskure ne babba.
Saboda shi ya ga wanda Allah ya ce abu ɗin, to ga irin tsarin da ya biyo ya samar da shi, samarwa ce ta musamman, Tanadi ne.
Sai da ya tanade shi. Kuma dan mu ɗin, har dan shi mai so ya ce shi ma sai ya zama khalifan ne aka tanadar masa wannan ɗin.
Ƙwarai. Kuma Allah shi kaɗai zai iya wannan. Ba wani wanda zai yi wani ya ce mun tanade ka yanzu ka zo ka shiryar da mu, ko wani ya tanadi wani ya ce ka shiryar da mu.
Allah shi kaɗai zai
Manzon Allah ma shi ma ba shi ya tanadar da su ba, Allah ne ya tanadar da su shi.
Addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, haka manzo fa yake cewa.
Ƙwarai.
Ubangiji na ne ya tanade ni, ya tsara ni.
To kaga shi ma abin da nake cewa shine shi ma manzon Allah ya bayyana su ne, inda Allah ya ce masa ga waɗanda na tanada, su kuma su maye gurbin ka ba kan baka nan, to ga su nan waɗannan ne.
Yau su kuma waɗanda
Sai manzon Allah ya ce to ga wanda za ku bi.
Eh. Shi karan kansa Allah ne ya tanade shi, tunda dama murshidi ne, imam ne, su ne wanda Allah muke magana yake cewa ga yanda ya tsara tanadin nashi a kansu. Kuma ya zama na cewa yanzu shi ne manzan zai iya gaya mana wanda zai zama Allah ya tanada. In ba haka ba to waye yake da alaƙa da Allah da zai san cewa wane ne aka tanada kuma bayan manzo ɗin? Kai kake da alaƙa da Allah? Allah ya gaya maka ya ce wane aka tanada bayan manzo? Waye yake da wannan alaƙar? Shi manzan shi ne kawai yake da alaƙa da manzan da Allah, shi ne Allah kuma yanda ya tanade shi kuma ya gaya masa cewa ya tanade su wane su wane su wane su wane. Amma in ka ce kai ne za ka zo ka ce kawai bari ka ce wane, harkar shiryarwar ba haka take ba. Irshadi wato shi murshid ɗin, shi imamin jagoran, ba magana ne na cewa kawai kowa zai iya ba. Jagorancin ba aiki ne na nawa da kai da kowa da kowa ba, haka ba ne. To sai zama na cewa a nan shi imam yana ta ƙarin bayani akan cewa shi wanda duk Allah yake so ya halicce shi a matsayin imami, to fa ga yanayin da yake tsintar kai. Ya ce to famin zalika ya khuluqu al-imama, da haka yake halattar imami, ba da kawai haka kawai bane. Fa iza wulida, dan haka in aka haife shi kuma, to ba'atha Allahu zalikal malaka ilal imami, zai kuma aiko dai wancan mala'ikan da ya sa shi ya je ya ɗauko wannan abin shan ya shayar da shi, zai kuma aiko shi har wala yau bacin an haife shi a wannan duniya ɗin. Fakataba baina ainihi, sai ya zo tsakanin idanuwansa biyu sai ya yi rubutu. Ga abin da zai rubuta: watammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan la mubaddila li kalimatihi wa huwa as-sami'ul alim.
Allahu akbar.
Ni da kai ba ganin rubutun zamu yi ba, ballantana ka zo kai musu ka ce ba a rubuta ba.
Yana daga cikin abubuwan da shi ɗin ma sai dai a gaya mana.
Sai dai a gaya mana.
Na'am.
To malam, kamar ina ganin idan ba laifi za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora.
To insha Allah.
Masu kallon masu girma, za mu je hutun takaitaccen lokaci wanda idan muka dawo insha Allah za mu ɗora inda muka tsaya. Ku dakace mu. Masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Da fatan za a gyara zama a kasance da mu, insha Allah za mu koma ga malam. To akarmakallahu, kuna mana bayani kafin mu je hutun takaitaccen lokaci abin da ya shafi wasu kususiyat na imami wanda lallai ba suna nuna cewa waɗannan suna nuna cewa lallai sai dai mu bari a mana bayanin waye imami da ya kamata mu bi, ba za mu iya ganowa ba da kanmu.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya. Mu da kanmu ba za mu iya wato tashkhisin waye imami ba.
Bari har mu zo mu kaɗa ƙuri'a mu ce wane za mu zaɓa.
Gaskiya a ɓangaren imamanci ba abun haka yake ba.
Na'am.
Abu ne wanda shi Allah shi ne ya tsara abunsa, kuma yana sanar da annabawa ne, kuma su ne suke da alhakin su bayyanar waye. Don haka duk yanda ka kai da basira ko dabara ko waye, in ka ce wani kake so ya zama, to kuskure za ka yi.
Ai ba hurumin ɗan adam ba ne. Na'am.
Ko kai ka ce kanka kai ne kake so ka zama, kuskure za ka yi. Ko kuma wasu kawai su zo su ce wai ai tun da ma kai ɗin ma ai kaza ne, ai ka isa. Ko kuma ai tun da irin su wane ne suka ce kai ɗin za ka iya, suka yi maka tazkiya, ai shi kenan za ka iya. Don haka kawai shi kamar yanzu misali iddi'a'o'in da ake yi cewa ai kalifofi ai tun da dai su ko saboda sahabbantaka ce don haka za su iya. Ko kuma a'a saboda ai misali an haɗu
Su wane suka haɗu suka ce wane
ai mutane kaza ne suka haɗu suka ce zai yi, don haka ai shi kenan.
al'umma kuma ba su haɗuwa akan ɓata.
Kaga wannan gaskiya wato don an ƙi a tsaya a ga me aka yi, me aka tanada don samar da imami ne. An yi tanadi ne don a samar da imami, ba haka kawai ba ne. To a nan yake cewa zai rubuta wannan, mala'ikan zai rubuta a tsakankanin idanuwansa wannan aya ɗin. Watammat kalimatu rabbika, cewa kalma ta Ubangijinka ta kammala sidiƙan wa adlan, a matsayin gaskiya da adalci. La mubaddila li kalimatihi, kuma babu canji a kalmar Ubangiji. Wa huwa sami'ul alim, kuma shi shine mai ji mai gani. Fa idza mada dhalika al Imamu alladhi qablahu rafa'a lahu manaran. Idan wannan imamin ya wuce, ma'ana ya koma zuwa ga Allah, to Allah zai sa a samar da wata manara gare shi, shi ga wannan imamin da ya wuce ɗin. Yubsiru bihi a amalal ibadi, wanda ta wannan manara ɗin shi zai dinga ko za a dinga nuna masa ayyukan bayi. Wato har yanzu abin da ba mu sani ba shine, ko muka ƙi mu yadda mu je mu nema mu sani, shine cewa silar mu da su a lokacin da suka bar wannan duniya ɗin. Alaƙar ba yankewa take yi ba. Shine faɗin Allah da yake cewa me? Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira.
Ƙwarai.
Manzo mai shaida ne, to ta ya zai yi shaida?
Ƙwarai.
Ta ya zai yi shaida? Kawai zai shaida aikin wanda ya rayu da su ne? Ni da kai yanzu da ba ma raye, kana nufin bai san mu ba?
Bai san abin da muke aikatawa ba.
Yanzu kenan mu manzo bai san mu ba kenan? Haka mutum yake sawwalawa? Saboda bai rayu da mu ba yanzu bai san mu ba? Ba haka abin yake ba.
Dukkanin alƙaluma da dukkanin wani lissafi da dukkanin wata halitta, Allah ba wacce bai tattara ya danƙa wa manzan nan a matsayin shi ne aka aiko shi, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Ba wani wanda zaka ce kai ɗin nan kai wani ne yake da alaƙa da kai, shi kuma wancan yake da alaƙa da wani, haka haka tafi in bi ka har zuwa ga manzo. Kai baka da alaƙa da shi ta kai tsaye, ba haka ba ne.
Da kuma kamar a ayar da kuka ambata ta kafin wannan ta biyun, kuna cewa shahidan aka ce.
Shahidan?
Shahid kuma haka ai ba ga'ib ba ne.
Ta yaya shahid zai zama mutum zai zama
Ko ba haka ba? Dole ya zama shaida gani da ido ake yi.
Shaida ba zai yiwu kawai mutum ya zo ya ce zai shaida bai san abin da ya faru ba. In kuma haka zai zama shaidar zur kenan ai ko? Don haka za a sa wata manara da daga nan za yubsiru bihi a amalal ibad, zai dinga gani ko za a dinga nuna masa ga aikin da wannan yake, ga aikin da wannan yake, ga aikin da wannan yake.
Tunda mutanenka ne, ranar alkiyama za su tashi a ƙarƙashinka.
Ƙwarai da gaske. Shi ne ma'ana yau mana da kulla unasin bi imamihim.
Idan an zo batun ceto, shafa'a, kai za ka cece su, to gwara ka ga abin da suke yi.
Ƙwarai da gaske. Yau mana da kulla unasin bi imamihim. Da wannan imamin za a kira ka. Ba zai yiwu bai san me kake yi ba. Ba zai yiwu bai san ka ba. Ba zai yiwu bai da alaƙa da kai ta kai tsaye ba. Ko ba haka ba zai yi shaidar zur ne a kanka. Yake cewa falidhalika yahtajju bihi ala khalqihi. To da wannan ne zai iya kafa hujja shi Allah. Da wannan imamin zai kafa maka hujja. Da imami zai kafa maka hujja. To wannan abin da ya shafi imamai gaba ɗaya muke ta ƙoƙari mu nuna cewa tukunna su ɗin a karan kansu alaƙar tasu da mu ba wai kawai haka kawai ba ne ba. Alaƙa ce, ko kuma mu ce su ɗin a karan kansu wasu mutane ne na musamman. Ba wai kawai haka kawai suka zo kaman kawai bisa haɗari sai suka zo suka zama imamai ba. Haka abin yake ba, bayin Allah. Kamar shi Imam Alin nan, muna so mu ƙulla alaƙan ne da cewa wannan imamin da muke magana a kansa, Imam Hassan al-Mujtaba, yanda ya samu a matsayinsa gashi yanzu ya zama gashi shine imami. Mahaifinsa, kamar yadda muka ce a waccan riwayar, an ce ana wato nutfarsu daga aljanna ce. To shi Imam Alin, yanda irin abin da ya faru, don mu tabbatar nutfar daga aljanna ce ta shi Imam Hassan ɗin, to mu ji yanda manzon Allah ya yi mu'amala da shi.
Hassan al-Mujtaba.
A baya mun faɗa a wani zama muka ce wato shi yanda za mu gane cewa nutfarsu daga aljanna ce mai sauƙi ne. Bari mu ji yanda Imam Ali, yanda manzon Allah ya yi mu'amala da shi. Shi kuma manzon Allah dama ba ma tsammanin wani musulmi zai yi tsammanin wata matsala daga samuwarsa. Domin mu a wajenmu cewa wata ƙallo baka fi sajidin hina yaraka hina taqum, alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Mu wannan a wajenmu shine Allah subhanahu wa ta'ala taƙallubin manzan Allah ne yake nufi.
A cikin masujjanda, wato masu sujjada, wato jerin gwanan ma'asumai, jerin gwanan bayin Allah nagari, tun daga Annabi Ismail har wanda ya haife shi na ƙarshe ne mu muke gani. Don haka babu wanda zai zo ya magana akan wannan ɗin manzo Allah sai wanda shi a gurinsa ba hakan ba ne. Amma mu a wajenmu taƙallub ne a cikin, wato mai sujjada ne da mai sujjada da mai sujjada da mai sujjada.
Daga nan yake Ciratuwa.
Nutufar shi take ta gangarowa har zuwa ga nutufar wanda ya samar da shi na ƙarshe. To shi kuma mu ji yadda ya mu'amalanci, duk da lokacin namu ƙila ba lallai ishe mu ba, amma dai a gurguje, tunda muna so ne mu fito da girman shi wanda muke maulidin nan nashi, ta yanda in Allah ya taimake mu muka samu albarkacinsa, to wannan ba ƙaramin falala ce mu kuma a gare mu ɗin ya zama mun samu wannan albarkaci nashi ɗin ba. Imam Ali, mu a daga ruwayoyin da suka zo a gare mu, dama ana ce ma wanda aka haife shi a cikin Ka'aba ne. To amma ga wani riwayan da muke so mu karanta a nan gurin akan wannan, cewa annal akhbara qad tawatarat, lalle akwai labarai. Wannan daga Hakim fil Musnad, ay Mustadrak afwan, daga Mustadrak na Hakim a safha ta 483 yake cewa, juz'i na 3, annal akhbara qad tawatarat anna Fatimata binta Asad waladat amiral mu'minin alayhi salam bin Abi Talib karramallahu wajhahu fi jawfil Ka'aba. Cewa ita mahaifiyarsa fa a cikin faɗakin Ka'aban ta haife shi tukunna. Walam yulad fiha ahadun siwa, kuma ba a haifi wani a cikin gurin ba in ba shi din ba, qablahu ko kafin shi, wa la ba'dahu ko bayan shi. Wa kana umrun nabi sallallahu alaihi wa sallam 30 sana, lokacin da aka haife shi manzo yana ɗan shekara 30. Fa ahabbahu, ya ƙaunace shi. Nan ne abubuwan da muke so mu jero akan abin da ya shafi shi Imam Ali. Wa rabbahu, shi ya tarbiyantar da shi. To ya muke tsammanin cewa nutufar da za ta taru a jikin shi ba za ta zama irin wannan nutufar ta aljanna ɗin ba? Shi Imam Hassan ɗin, wanda shi wannan gashi tun haihuwarsa tukunna tun a cikin ɗakin Ka'aba ne. Sannan da ya zo duniya ɗin, wanda dai suka haife shi, ai dama tun da ake maganan ɗakin Ka'aba kan ai ka san dai ba maganan rashin tsarki ko? To da ya faɗo duniyar ya zo shi, sai ya zo shi kuma ya zama renansa ya faɗo hannun wa?
Wanda Allah ya rena.
Wanda Allah ya ce addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Sai zama na cewa yake wa rabbahu, ya rene shi, wa kana yutahhiruhu waqta guslihi, duk lokacin da zai mar wanka zai tsarkake shi. Wa yujiruhu allabana, sannan zai dinga ɗiban wato nono ya guntsa a bakinsa ya ɗura masa. Sai nonon, maimakon ya bashi nonon kai tsaye, to sai ya guntsi nonon a bakin shi, sannan sai ya ɗura mashi wannan nonon. Wannan shine irin yanayin Imamin Ali da ya taso. To wacce nutsufa kake tsammani za a samu daga cikin wannan jikin? Bacin muna da dama kuma wata riwayan da take cewa dama shi lokacin ma ita kanta Sayyida Fatima kafin, wato wannan ɓangaren Imam Ali kenan, ita kuma Sayyida Fatima salamullahi alaiha muna da ruwayan da suke cewa ya da aka je da shi Mi'raj a nan ya ci abincin da zai zama shine zai kasance ma nutufar da za a halicci Sayyida Fatima salamullahi alaiha. To sai ya ci gaba da cewa wa yujiruhu allabana inda shurbihi wa yuharriku mahadahu, yana yawan wato irin rira, ya muke cewa jijjigawa ko me, wato irin ka dinga jijjiga mutum kana masa ɗan
Jariri yadda ake jijjiga shi.
dan Ka dinga, na manta ya ake cewa da Hausa.
Eh, lallai.
Ana
Amma dai an fahimta dai, an fahimta ɗan reno dai, abin da ake wa yaro lokacin da ake renonsa.
Rarrawarwa, ka dinga rarrawarwa. Mu muna cewa yana rawa, yana raurawar da shi. Irin yaro kana ɗan rarrawar da shi ɗin nan, za ga yana jin daɗi. Wa yuharriku mahadahu inda naumihi, lokacin da ya kwanta shi ɗin yana kwance, to shi kuma sai ya dinga taharikin wannan mahad ɗin don ya zama cewa ya samu daɗin jin bacci.
Ya jin daɗin bacci.
Kuma idan ya tashi a baccin yakan ɗauke shi, wa yahmiluhu ala sadrihi wa yaqulu hadha akhi wa waliyyi wa nasiri wa safiyi. Tun a wannan lokacin yake cewa wannan ɗan uwana ne. Shi yasa da aka yi hijira zuwa Madina ma, duka kowa ya san cewa akwai maganan ƙulla 'yan uwantaka tsakanin su wanda suka yi hijira da wanda kuma suka zama ansar.
Masu masaukin masu hijira.
Wannan abu ne da yake ya tabbata cewa lallai da aka je sai manzo ya ce to kaiwa ne da ka zo daga Makka a matsayin baƙo, to na haɗa ka da wane zama ɗan uwanka, kai ma wane haka, kai ma wane haka. Amma shi su biyun da suka zo dukansu a matsayin masu hijira, in tsarin da aka ɗauko za a bi, sai ya ce me?
Shi ma zai samu ansar, ɗaya daga cikin ansar.
Sai a ce A cikin ansarai ne za a ƙulla aka yan uwantakar. To amma manzo bai haka ba. Su biyu baƙi kuma, amma ya ce ni kuma ɗan uwana ni ne wannan.
Wato shi Imam Ali, manzon Allah bai samar masa ɗan daga ansar ba daga Madina.
Ɗan uwa a cikin Ba haka bane.
Shi ma kuma bai samar wa kansa ba.
Shi ma bai samar wa Su ne kuma 'yan uwan juna.
Don haka duk daga Makka suka zo, amma su ne 'yan uwan juna.
Wato yana da kyau muna bibiyan me ke faruwa ne.
Shi abin da kuka ce sa hankali ɗin nan wurin bibiya da tadabburi yana taimakawa mutum ya fahimci abin da ya kamata shine daidai.
Sosai. To tun abin ya samo asali ne wannan ƙulla 'yan uwantakar a can ɗin, saboda tun yana ƙarami yake cewa shi ɗan uwansa ne. Yanzu idan da zai raba a nan a iya cewa a to ai gashi ka raba misali.
Wannan wato 'yan uwantaka ce ta asali wacce take da tushe, ba za ta kuma taɓa rabuwa ba.
Uwantaka ce. Ta musamman ce 'yan uwantaka ɗin. Don haka yake cewa akhi wa waliyyi, kaga man kuntu maulahu ta sake maita ko?
Ta bayyana.
Nan tun yana ƙarami yake ce masa waliyinsa dama. Aka zo wajen kuma man kuntu maulahu a Ghadir Khumm ya sake maimaita abu. Wa nasiri, aje duk abu ya ƙoƙi tun daga ma hijirarsa da zai tashi zai tafi ya bar Makka ya koma Madina, aje a biya me ya faru, me Imam Ali ya yi. Kai da ma lokacin da su Ƙuraishawa na Makka suka takura wajen yi musu wani lokaci da suka sa su a wani ƙangi suka hana su komai, aje aji me wani dauri Imam Ali ya taka wajen kare manzo. Nasiri ɗin kenan. Haka tun da aka dawo Madina wannan yaƙi ne wanda ba Imam Ali ne ya je ya tankari gaban yaƙin ba. To tun yana ƙarami yake ce masa Nasir ɗinsa.
To malam, kamar minti 2 ya rage mana.
To duk wannan wai muna ƙoƙari ne mu ce waye ya haife shi, shi Imam Hassan ɗin, ta yanda Za mu ga cewa lallai kenan ashe wannan Imam Hassan ɗin wani mutum ne na musamman. Ta yanda idan mun tashi yanzu muna so mu bayani ko mu yi maulidin Imam Hassan, to za mu ga cewa kawai sai dai mu faɗi wasu abubuwa wanda suke na alkhairinsa, mu faɗi irin shi kuma sanda ya tsinci kansa a duniya ɗin, yanzu ya zo fagen aiki, shi kuma me ya aikata dan mu.
Wato ga yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara haihuwarsa, ga iyayensa, ga kuma daurin da ya zo ya taka a cikin
Ƙwarai da gaske, kuma dan mu. To mun so mu zo daurin da ya taka dan mu, don mu ji cewa wannan shin ya cancanci mu yi maulidinsa? To fauka cancanta ne gaskiya. In muka zo maganan daurinsa dan mu, za mu ga fauka cancanta ne Imam Hassan yake da shi.
Salamullahi alaihi.
Salamullahi alaihi. Mutum ne wanda yake duk yaƙunan nan da aka yi lokacin da su wanda suka zo suka hana mahaifin nasa ya wanzar da abin da al'umma ta zaɓa don shi suka ta zaɓa. Al'umma ce ta ce yanzu ta dawo, ta gane kuskurenta, ta dawo, yanzu ta dawo gurin mahaifinsa. Amma aka samu wanda suka ce su kuma ba su yadda ma da hakan ba, tare da cewa da tsawon shekarun da aka yi, shekara 20 da wani abu, yana haƙura ya koma ya ci gaba da ayyuka na hidimtawa al'umma. Tona rijiya ne don al'umma,
Dasa dubunai.
rubuta Alƙur'ani ne, duk wani aiki da zai yi don ya kare addinin a daidai wannan lokacin, ilimantarwa ne, wane ne, ilimantar da su 'ya'yan nasa tukunna. Sannan kuma da aka zo aka ce sai shi ɗin, wanda suka yi hujumi suka ce wasu yadda ba, Imam Hassan yana ɗaya daga cikin wanda ya zo ya yi duk abin da zai yi don kar a lalata wannan abu. A haka ya ba da ransa, dukkanin komai nasa, ya kare addinin nan.
To malam, kamar ana wani isharar lokacin ya ƙare, sai mun karkare.
Wannan shine dai Imam Hassan alaihi salam, wanda ba mu faɗi ko cikin cokali ba gaskiya akan abin da ya shafe shi, sai dai kawai yanayi ya bayu a wani lokaci sai mu ga ta ina za mu kamo kuma don mu iya fitar da wasu abubuwan har wala yau, gwargwadon yadda su ma suka samu insha Allahu a wani lokaci din. Za mu ba wa makas kallon mu haƙuri, sai kuma a wani zama na gaba insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi tayyibin tahirin.
Allahumma salli alaihi. To muna godiya malam, Allah ya saka da alkhairi ya mai da ku gida lafiya. Masu kallon masu girma, kamar yadda aka gani lokacin da kaɗan ya riga ƙare, sai dai fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu amfana daga abin da muka ji, wato akan wannan bawan Allah al-Imam Al-Hasan Al-Mujtaba alaihi salatu wassalam, wato khalifa kuma jika na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato khalifan manzon Allah na biyu bayan mahaifinsa Imam Ali alaihi salatu wassalam, wanda manzon Allah ya ce mana mu riƙe a bayansa, idan muka riƙe su ba za mu ɓata ba, za mu iske shi a tafkin Alkausara, wato taran taran in muka bi waɗannan bayan Allah ɗin za mu iske manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To muna godiya ga masu kallon mu, kasance ku da mu har shirin ya zo ƙarshe, da fatan za a ci gaba da kasancewa da tashar Alwilaya TV Hausa a dukkanin shirye-shiryenta. Mu haɗa wani shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.